Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan Allah masu albarka, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi, babu ka samu wanda zai batar da shi, wanda ya bata kuma baka samu wanda zai iya shirya da shi. Allah, muna roƙonka tare da ƙasƙantar da kai zuwa gare ka. Allah, ka ɗora mu akan abin da yake daidai. Allah, ka ba mu ikon aikata alkhairi cikin kwanakinmu da suka mana saura a rayuwa. Bayan Allah masu albarka, a ci gaba da ƙwaƙulo da zaƙulo a gazawa ko ha'inci na wa'annan bayin Allah wanda suke cewa duk wani littafi ko duk wani bayani in ba a cikin Ƙur'ani yake ba ɓata ne kuma ƙarya ne, ko da wannan bayanan a hadisi suke na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aƙida mummuna ce. Abin da yasa haka shine wato Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi wa musulmai baiwa ko al'ummar musulmai gaba ɗaya na muminai da ya aiko musu manzo daga cikin kawukansu. Wannan kalma da Allah ya ce min anfusihim, daga cikin kawukansu, wato mutum ne irinsu, shine dan duk dokar da Allah ya bayar su kalla ya yi aiki da ita, da hanin da Allah ya yi za su kalla ya yi aiki da ita don ya zama musu abin kwaikwayo. Sai Allah kuma ya ce bayan ya turo manzo daga kansu, sai ce kuma ya kasance ga wannan manzo naku, laqad kana lakum fi rasulillah, ya kasance ga wannan manzo naku kyakkyawan abun koyi a cikin rayuwarsa. Ku ga yayi aure, ku ga yayi sallah, ku ga yayi azumi. Yasa da Allah subhanahu ta'ala ya ce aqimis sala, ay sallah, sai kuma mala'ika Jibril ya zo annabi ya kwatanta mai yanda ake sallah da lokutanta da kuma yawan raka'o'i. To haka abin da ya shafi zakka, shi ma Allah ya ce kawai wa atu zakka, ku ba da zakka, sai isharar karɓar zakkan a cikin Tauba cewa ku karɓa daga dukiyoyinsu sai ku bayar. Amma Ƙur'ani bai zo mana bayani sarihi game da raka'o'i da sauransu da sannonin nafila da hukunce-hukuncensa ba. Kamar yadda Ƙur'ani ya ce mu yi alwala, amma alwalan bai faɗa mana hukunce-hukunce ba da in mun samu rafkanuwa a alwalar ya za mu yi, ko na mantuwa ko rashin alwala da sauransu, duk annabi ne ya bayani. To yau tambayar da za mu yi wa wa'annan bayin Allah game da shi ne zakka. Da Allah ya ce aqimu sala wa atu zakka, a ba da zakka, Allah bai wato yanke mana ba ko ya mana iyaka, ya annabi ne mana wannan bayanin. To na haka tambaya gare ku ya ku bayin Allah da kuke yin tatsine ko yan ƙalaƙato. Idan zakkar kuɗi ce, ga tambayar mu akan zakkar kuɗi. Nawa ne kuɗin da yake kaiwa a karɓa? Nawa ne adadinsa? Sannan wane lokaci? A duk kwana ɗaya ne, ko duk sati ne, ko duk wata, ko shekara, ko shekara biyu, ko wata shida? Tambaya ta farko kenan. Tambayar abin da yake na gona, ya zakarsa take? Za mu ɗauki fatawarku ne game da abin da kuka faɗa na kan kuɗi, shi ba mu labartawa na gona. Misali yanzu idan mutum ya yi noma a shekara, yana yin noma sau huɗu ko sau biyu ko sau uku, bari zai yi shi ma sai shekara, ko kafin ya fara noman zai fitar, ko bayan ya noma zai fitar? To in bayan ya noma ne, ku kawo mana a Ƙur'ani. In kafin ya noma ne, shi ma muna buƙata ku kawo mana a Ƙur'ani. In duk noman da ya yi ne zai bayar, ku kawo mana a Ƙur'ani. In sai shekara zai bayar, ku kawo a Ƙur'ani. In shekara biyu ne, wato duk fatawar da kuka ɗauka muna so ku haska mana ita. Ƙur'ani da ya ce wa atu zakka, a ba da zakka, amma kuma bai ƙididdige ba. Haka zakkar ta dabbobi, ya ita ma take zakkar dabbobi? A kaji dabbobi ne, ba sa layin mutane. Zabi, shanu, raƙuma, tumakai, dokuna, duk wa'annan dukiya ne kuma dabbobi ne. To su ya zakkar su take? Muna so mu sani a Ƙur'ani akwai bambanci tsakanin zakkar raƙumi da zakkar dabbobi, ko duk ɗaya ne? Ko kuma shi raƙumin babu zakka a kansa, ko shanu babu zakka a kansu? In akwai, ya adadin na raƙumi yake, ya adadin zakkar shanu take, ya adadin zakkar raguna take, ya adadin zakkar kaji da sauransu. Muna jiran ku ku ba mu amsa, ya ku bayin Allah. Sannan ya hukuncin zakkar gida da mutum ya siya? Mutum ne ya siya gida, ya zakkarsa take? Muna son mu ji wannan. Ko motar hawansa, ya zakka take? Kuma ya nisabin zakka yake? Nisabin adadin abin da zaka cire na zakka. Ya maganar gidaje da mutum yake da su?
Ake karɓar kuɗin haya, ko ya zuba mutane a ciki ko ma bai zuba ba, ko ya bar su, suna cikin dukiyar shi da za a karɓi zakka ko ba sa ciki? Ya hukuncin mata da suke siyan gold ko diamond ko wani abu da suke kwalliya da shi da addini ya ba su dama, za su cire masa zakka ko ba za su cire ba? Idan za su cire, a ina? Idan ba su cire ba, a ina? Sannan ya dabino, ana masa zakka? Ya zakkarsa take? Ɗaya ce da ta sauran kayan noma ko kuma ba ɗaya ba ne? Ya inibi da ake nomawa, ya zakkarsa take? Bayan Allah, ya zakkar rake take? Mutum ya noma rake, yaushe zai yi zakkar, kuma ya adadinsa yake? Sai a kawo mana. Wannan shine a gurguje, bayan Allah, tambaya da za mu yi, wanda in kun bi ta ga tambaya ita ma 10 ce, za a haɗa da waccan ta zama 25. Muna bata wa'annan bayan Allah su kawo mana amsa akan wannan. Allah subhanahu ta'ala, in masu rabon shirya ne ka shirya da su, in ba masu rabon shirya ba ne, Allah ka tsare al'ummar musulmi.